Na ranar tashin alkiyama aiki ya zanto haba'an mansura, yayi wahalar banza, ya je ya shiga bala'i na wutar jahannama. Ai an yi asara, an ɓata lokaci. Ga rayuwar takaitacciya ta duniya, wancan kuma da za a je dawwamammiya ce, ba ta da ranar ƙarewa. Ka ji matsalar fa. Da a ce irin yadda za a ɗanɗana duniya ne, an ɗanɗana azaba, a ɗan sake komawa duniya a sake abun nan, da kowa zai nitsu fa ko? Eh, da za a nitsu sosai. Da a ce wanda ya mutu yanzu ya je ya jiya lahira take, a dawo da shi duniya kuma azaba ya je ya ji, to ina tabbatar ma nitsuwarsa sai ka gani. To sai ya zama in mutum ya tafi ya tafi kenan, sai dai a je a haɗu can. Baka san me yake ciki ba, baka san shi bai san me kake ciki ba. Yaushe za a gane? Sai radda aka zo aka yi hisabi, aka ce wamtazu da yawma ayyuhal mujrimuna, sai ga masu laifi sun ware, kowa ma ya kama gabansa. Na wuta a kora su, na aljanna a raka su, Allah ya sa da mu a ciki. Da aka je shi kenan, in kana so ka ga wani sai amma bidiyonsa, sai ka hange shi can ana ta ɗaɗana masa bulala yana shan wahala. Allah kare mu. Saboda haka duniya gidan shuka, lahira gidan girbi. Can ake girban duk abin da za a girba. Saboda haka duniya nan ne za mu yi aiki. In muka fi ƙarfin son zuciyarmu, sai Allah ya tseratar da mu ranar tashin alkiyama. In mutum ya biye wa jin daɗin duniya da sha'awe-sha'awen duniya, sai ya samu matsala daga nan duniya ɗin tukunna kuma kamun ya je lahira. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai Allah ya ce: